Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka. Tare da fatan 'yan uwa ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Tare da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da dukkanin alkhairan da yake cikin wannan wata na Ramadana da muke ciki wanda ake ƙoƙarin gama shi. Allah Ubangiji ya sa muna cikin wa'anda Allah yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Shahararren malamin addinin Musuluncin nan na garin Kano, wato a Sheikh Professor Umar Sani Fagge, ya baya amsa wasu tambayoyi masu matuƙar muhimmanci game da daren Lailatul Qadari da kuma zakka, inda ya faɗi muhimmancin daren Lailatul Qadari da kuma muhimmancin zakka da kuma yin zakkar fidda kai, inda shehin malamin ma ya amsa da cewa da ya san za a yi masa tambaya akan zakka, musamman zakkar fidda kai, da ya ɗauko wani mudannabi da yake da shi, wato ma'aunin da ake amfani da shi wajen fidda zakkar fidda kai, wanda wannan ma'aunin nasa yake da salsala har izuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma shehin malamin ya ci gaba da amsa wasu tambayoyi wa'anda suke da matuƙar muhimmanci, wanda al'umma da yawa suna da buƙatar jin irin wa'annan amsar tambayoyin gwalagwalai wanda shehin malamin ya amsa, wanda insha Allahu idan aka biyo mu a yanzu a wannan tasha tamu mai albarka, za mu kawo muku cikakken tambayoyi, su wa'annan tambayoyi da shehin malami a Sheikh Professor Umar Sani Fagge ya amsa su. A yi sauraro lafiya.
Daren tahowa yake yi. In ka taho daga can su irin su China, su Malaysia, dare lokacin nan rana ce. Abin duk da a can haka, in dare nan haka zai har zuwa ƙarshen duniya. Saboda haka alheri ne mamako in banda Allah maɗaukin sarki ba wanda isan abin da yake cikin Lailatul Qadri. Hankalin ɗan adam da tunanin makhluki ba zai iya kaddara abin da Allah ya shirya mana a cikin wannan dare ba. Tsakaninmu da Allah subhanahu wataala sai godiya, sai kuma fatan Allah ya ba mu ikon raya shi. Muna da imani na watan wacewa da daren akwai shi, shari'a ce ta zo da shi, ko mu yi saboda Allah mu samu lada. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta wani sai dangane da zakar da kai da ake yi idan Ramadan ya zo ƙarshe. Kamar wane kwanaki ne ya kamata a yi a shari'a, sannan kuma wa za a bawa, menene kuma gwargwadon abin da za a bayar, kuma wa za a bawa?
To, shi zakka biyu iri biyu ce. Akwai zakka da kai, akwai zakkar dukiya. Ita ta dukiya akan nisabi aka aje ta ansiba. Ita kuwa ta da kai alar ru'us, kawuna aka ɗorawa. Ko yau aka haifi jinjiri ta hau kansa. Mutane ake fitarwa, mutum zai fitarwa da kansa, zai fitarwa da iyalinsa wanda ɗaukan nauyinsu yake wuyansa. Wannan shine a matsayinta. In wata ya zo ƙarshe ana fitarwa. Gwargwadon abin da ake fitarwa mudinnabi 4 ga kowane mutum ɗaya. Mudinnabi 4 ne. In mutum nawa ne a gida ko a fita musu da mudinnabi 4. Kuma ban san za ku yi wannan tambayar ba da na zo muku da mudinnabin da nake da shi har zuwa kan Annabi alaihi salam. Da salsalarsa da komai har ya zuwa kan Zaid ibn Sabit al-Ansari radiyallahu anhu. To wannan shine mudinnabi da aka auna a gaban Annabi alaihi salam. Yakan dan samu bambanci kaɗan da wayannan namu. Illa shari'a ba ta kallafa maka abin da ya fi ƙarfinka, wanda yake hannunka kawai sai ka amfani da shi. Sannan abin da ake bayarwa abincin da mutanen ƙasa suka fi ci. Kaga nan ƙasa za ka iya ba da gero, za ka iya ba da dawa, za ka iya ba da masara, za ka iya ba da shinkafa, za ka iya ba da wake, Za ka iya ba da alkama, za ka iya ba da iburo, in akwai acca ma za ka bayar. Akwai inda suke amfani da tamba ma sai su iya ba da ita. Munan nahiyar kenan. Wata nahiyar kuma abincinsu dabino ne, suka ɗau dabinon suka bar yayi. Wani gurin ma daƙashi wannan da ake na madara ko ciku shi za su ɗauka su bayar, abin da yake auna shi a cika wannan sai a bayar. To wannan shine zakafin da kai. Amma ana iya fidda ita tun kafin Ramadan ya ƙare da kwana 3, in aka fitar ta yi, in ya rage kwana 2 ta yi, rage kwana 1 ta yi. Haka ranar sallah in ta zo a yi, amma kafin a tafi idi ake so a bayar. Malamai suka ce in har sai ka je idi ka dawo, sadaqatun mina sadaqati, kawai ta zama sadaka kamar sauran sadakoki. Haka ake son a sauri a fidda ita, a ba da ita ga wanda suka cancanta, ko miskine ake ba, mabukata su za ka bawa wannan abun. Kuma malamai ba sa son a ce ka ɗauki kuɗi ka bayar, kai kiyasi cewa kwanan dawa kuɗinsa ka zan ɗau kuɗi. Abin da shari'a ta ce ayin shi ake. In ka ga ka yi amfani da wucin gadi substitute, to sai in ba asalin. Komai girmama abin da Allah ya shimfiɗa ake fara yi tukunna. In babu ne ake koma babu larura, sai ka ba da kuɗi kuma. Sannan kuma in za ka fidda zakar da kai, ka ba shi ita kaɗai. Kar ka yi wani kaɗi fili ka ce ko wurin haɗa masa da abin cefa ne, ba ruwanka. Iya abin da shari'a ta ce kai shi za ka yi. In ka ba shi iya shi kenan. Kana son wani abin cefa ne bayan ka ba shi, je ka bi shi ka ba ma, kar ka haɗa masa da ita. Malamai fiƙiwa ka ce haka ake ya kai wannan. Eh, shi ne.
Allah ya saka da alheri.
Har sai an duba in kana da ai wannan ɗin ake so mudannabin, ai cika shi za a yi, ai cikatin tsire ko? A cikatin tsire, ba cikar ruwa ba, shine cikatin tsire. To idan babu kwanan awo ɗin nan da ake auna gero da shinkafa, in ka cika guda ɗaya shikenan ya isa, ya yi daidai da wannan mudannabi guda huɗu, ko da an samu yar tawaya gwargwadon abin da kake da shi kenan, ka gani sai ka abin nan cikar tuntsire. A cikar ruwa, a cikar ruwa fafaki ne yayi. Ko da yanzu fa ba ni fa da yake da fa mun yi awo, shi yasa a gidanmu an yi awo, shi yasa duk na san sunayen abubuwa irin wannan, na san su dan fari su yajja da irin wannan na bogaji da wanda ba na bogaji ba, san fafaki da su yacafiya, ka gani da cikar ruwa da cikar tuntsire. Cikar tuntsire wanda ake cika shi ya yi tozo, cikar ruwa ko wanda yake haka fafaki kawai ba zai, ka ruwa za ka zuba shi a kwano ne ya tozo, ai ba zai ba. To shi ne, haka zaki shi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sai dangane da sallar Idi, ladubban wata sallar Idi da kuma in an je masallacin Idin da ya kamata a yi.
To shi sallar idi daman biyu ce, akwai idin fiɗir, akwai idil adha. Idil fiɗir ita ce bayan an yi Ramadan ake yi, idil adha kuwa bayan watan Zulhijja ya kwana 10. To shi ladabi in za a fita tafiya masallaci, ai kwalliya ake, ai ado, a shafa turare, kuma a fita yara da manya, maza da mata, har mata ana so su je, hatta masu al'ada za je a ware musu guri su taru, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ran nan yana alfahari da musulmi a filin idi, cewa a fita a ga karimi yanda zai yi. In an je an haɗu duk an kwana 30 ɗin nan duk an canja, an ɗan rarrame ɗin nan an haɗu a gurin. To Ubangiji subhanahu wata'ala zai buɗewa ahalin samawati ce kalli bayina, na ba su aiki kwana 30 ko 30 duk sun yi sun gama. To idan aka ba da aiki aka yi a gama, me ya kamata a yi? Ce a biya, sai ce kuna shaida muku ne musu gafara. Yasa ake son do a haɗu a wannan. Tun za a tafi kabbara ake tun daga daren aka ce yau daren sallah ne, to tun daren ake fara kabarbari, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira Wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukratan wa asila. Kuma kalma ce mai nauyi. Wallahi dan Umar radiyallahu anhu ya ce ya taba jin wata rana wani ya faɗi wannan kalmar, sai Annabi alaihi ce wa ya faɗi wannan kalmar? Yana faɗar ta na ga duk ƙofofin sama an buɗe su. Wallahi dan Umar ya ce ne wa kaina alƙawari har na mutu ba wata rana da za ta fito ta faɗi ban yi wannan kalmar ba saboda alfarmar da take da ita. To a daren Idi haka ake, kun za a tafi filin Idi haka ake. In aka je filin Idi ko ba a nafila, domin ita ma sallar idin nafila ce, ba a yi mata nafila wai dan ka je bari kai sallar nafila, zama za ka yi wannan kabarbarin da hailalar su za ka ci gaba da yi har zuwa lokacin da liman zai zo. In liman ya zo kuma sai a yi sahu, sai a yi sallah. In aka idar da sallah kuma sai a yi kawai, ba kowa tashinsa zai tafi nasa guri ba, saboda shari'a abin da ta zo da shi shi ake yi. Idan an idar da sallar Idi to kuma za a zauna a yi kawai, liman kuma ya tashi ya huɗu ba, ya gode wa Allah subhanahu wata'ala, ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ja hankalin musulmi akan aji tsoron Allah subhanahu wata'ala, sannan ya musu magana akan Idi da fidda zakafin da kai da abin da ya kamata a yi. In an gama sannan kuma kowa sai ya tafi. Wannan shine abin da ake yi a cikin harkar Idi. Kuma sai in an gama kuma yau akalin wa shurbin, rana ce ta annashuwa, a yi doye-toye, a yi dafe-dafe, a ci a sha, a yi manna, a yi farin ciki. Abin da ake so kenan. A kuma ziyarci juna, a farantawa juna, a yi wa Allah godiya da aka zo ƙarshen Ramadan. Shi kuma dama Ramadan in ya wuce, musulman farko sukan yi wata 6 suna roƙon Allah ya karɓi azumin Ramadan ɗin. Wata 6 ake. Sannan in Ramadanan ya zo kuma za su dinga addu'a Allah kuma ya kai mu Ramadana. Haka ake ta yi. Ana roƙon Allah ya kai mu Ramadana, ana kuma addu'a Allah ya karɓi Ramadana ɗin. Shi ake Allah ya karɓi Ramadan namu. Sannan kuma idan azumin ya kusa, azumin in ya kusa ƙarewa, a daulolin musulunci a farkon zamani magabata na musulmi sukan yi sakula ta gwamnati a aika ƙasa-ƙasa, gari-gari, cewa a ruɗe da istighfari, a yawaita istighfari. Abdullahi dan Abdul Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu a zamanin sa yana yin sakula a aika ƙasa-ƙasa cewa binni da ƙauye a yi ta istighfari, a yi ta istighfari, ba sai an taru guri ba, kowa yawaita istighfari a harshensa, ko Allah ya yi mana duba na ihsani da rahama, ya kau da kai akan kusakuran da muka yi, ya karɓi Ramadan ɗin namu. To wannan shine abin da ake, Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ana fara jan hankali dangane da matasa wajen ɗinkuna mata kenan, su kuma matasa raye-raye da wuraren kallo ranar sallah da a ta wannan gashi an yi Ramadan kuma sai a tafi waɗannan abubuwa.
To assalamu alaikum. Ina tsammanin dai ai an san ƙwarya ko? Ba duma ba ce? Idan aka fafe duma ko gora ko ƙwarya ko ludayi, me yake yi? Ɗaci. Ba a dinga zuba ruwa a sha lokacin ba. Tun ana so ya zama ya yi daidai, mai ake masa? Hore shi ake, sai an hore shi. Kasko wanda ake yin waina ko a yi funkaso ko sinasir, duk wannan kasaken ba a yin amfani da su sai an hore su. In suka horu to sai a yi ta amfani da su kullum, ba za su dawo baya ba. To Ramadan haka yake wa musulmi, hore shi yake, wannan ɗacin nasa da lalacewarsa, Ramadan sai ya gyara shi. In ya gyaru, so ake ci gaba da gyaro har ƙarshen rayuwarsa. Ba so ake kawai da Ramadan ya ƙare ba shi ne koma cikin masha'a, ba haka ake so ba. In ya haka bai kyauta ba. So ake sabu da kuma bin Allah subhanahu wataala, wancan abin ya zame masa bambara kwai, ya tafi akan wannan shine. Amma iyaye suna da gudunmuwa da za su taka, rawar da za su taka wajen hana 'ya'yansu irin waɗannan abubuwa. Sai ya zo kuma sai a shiga masha a yi ta abubuwa.
Abinda shari'a take so na farin ciki, na nuna murna, na jin daɗi, na a ci a sha, a ɗinka tufafi mai kyau, wannan ayi. Amma a tafi wani guri a taro a dinga samartaka da samari da 'yan mata, soyayya ta shiga, ɓanna ta shiga, shaye-shaye shiga, wannan musulunci bai da shi ba. Ya kamata a ce an kula da wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Wani yana tambaya dangane da azumin, matsayin azuminsa, yana da lalurar ciwon siga. Idan ya azumin yana galabaita sosai. Ya ce to duk lokacin da ya kai azumin sai ba da abincin mujannabi ɗaya. Kuma bai sani ba hakan ya yi a shari'a ko kuwa.
To ai ni abin da nake cewa, harkar rashin lafiya allo ce mai fuska biyu, ga wannan fuskar ga wannan. In ya yi ɗaya fuskar bai yi ɗaya ba, ai ba zai hanzarin cewa kuma sai ya abin nan ba. Ko in yi wannan fuskar bai warke ba, ya ɗaya fuskar. In yi ɗaya fuska biyu bai warke ba, to shine kira uzuri. Ba zai zama wato ya langwame abu ɗaya ƙiyin ɗaya bai ce shi kenan a gurin Allah. Allah ba a yi masa wasa, binsa ake so da Allah ne, kuma abin da ya ce ya wajabta maka to haƙƙinsa ne. Duk a rayuwarka ba ka da gaba da tafi kowanne muhimmanci fiye da wannan. Yanzu awa 24 da muke yi, in mutum yana da hankali yana da imani, lokacin da za ka yi sallar isha, in ka ce Allahu akbar zuwa sallama, ka amince a ranka duk a rayuwarka ba lokacin da ya kai wannan, domin na Allah ne wannan, ba naka ba ne. In ka zo magariba haka, isha haka, asuba, azahar, la'asar, to sai ka fahimci wannan. In Allah ya wajabta maka azumi, Ramadan ya wajabta azumin wuninsa, ya kuma ya bar kiyamar laili ta zama ta ɗau'i. To wannan wunin tun da wajibi ne, ba ka da wani lokaci a rayuwa da ya kai daidai da shi. To ya kamata kar ka ɗauke shi da wasa, kar ka yi wasa, sai ka tabbatar duk hanzarin da za ka bi da abin da za ka yi kayan ke babu, to kana da hujja a gurin Ubangiji, to sai ka bari, to sai ka ɗauki wucin gadi sai ka yi amfani da shi. Shi abin da nake faɗa kenan. Ya je ya fuska biyu. Shi magani akwai aƙarbizan, ko ka sha magani na bature, ƙwayoyi ko ruwan magani, ko a yi maka allura, wannan magani ne. Ko ka je ka sha ne za su baka sassaƙe, ko su baka wani gari ko wata saiwa ka sha, wannan magani ne. Shi ne aƙarbizan. To in ka yi wannan ɓangaren, to akwai kuma ɗaya ɓangaren, shine at-tabarruku bi ayati llahi wa asma'ihi, yin samun albarkar sunayen Allah da ayoyinsa. Ka yi wannan, sai an duba wannan. Wani yawa za ka yi wannan ba zai ba, amma kai wannan zai warware. In ka yi wannan bai yi ba, kai wannan bai yi ba, to shikenan kana da uzuri, sai ka tafi ka je kuma ka ci gaba da ciyarwarka, shikenan. Amma da yawan kai wannan zai ga abin ya warware. Duk da dai mutane yanzu su abin da ya shafi sunan Ubangiji ba kasafe suke ganin sa da kima ba. Yasa duk wanda ya zo ka ce je ka inda rai ya fi kwantawa tukun. Haka nake cewa, yi abin da rai ya fi kwantawa. In ka gama inda rai ya fi kwantawar kuma baka samu buƙata ba, to zo na ta sai in saurare ka. Tunda wannan na Allah ne, shi Allah baya korar bawansa. In ya kulle kansa ƙofa ma sai Allah ya buɗe masa. Amma mu sani, idan da za a zo da mara lafiya, a ce da ga mara lafiya, a kirawo mutum biyu, ɗaya zai dinga masa allura yana ba shi magani, amma ba za a biya shi ba sai ya warke. Ko kuma yana ba shi sassaƙi yana sha ko saiwa, amma ba za a biya shi ba sai ya warke. Ɗaya kuma zai dinga karanta masa wani abu na Alkur'ani yana ba shi sai ya warke. To idan mutumin nan bai warke ba ya mutu, wancan mai masa allura ba za a biya shi ba, mai masa sassaƙe ba za a biya shi ba, mai karanta masa Ƙur'ani sai an biya shi. To shi nasa sai ran da aka sa shi kabari, yanda yi masa ana kabarin sai ya masa rana.
Zai kare masa, sannan aka tashi kiyama sai ya sake masa. Saboda haka shi nasa ba a wuce shi ba. To mutane ba san amfanin wannan ba. Eh, su fuka hawa kan haka suka tafi. In dai sunan Allah ne, ko mutum ya mutu an gade a yarjejeniya aka za a biya, to sai an biya shi, domin shi nasa bai tsaya ba. An saka shi a kabari zai masa aiki, in an tashi kiyama zai masa aiki, amma wa'yance yana mutuwa shi kenan ya gama aiki. Shine amin amin.
Tambayar mata ne suka ce sun ji karatu da aka yi irin kyautar da Allah yake wa mutane iri-iri. Aka ce wata mace idan ta sa ta tura wuta a cikin abincin, wannan abincin sai ya zama ba daidai ba. Su kuma maza su ma akwai irin waɗannan mutane wanda Allah akwai a maza ma akwai irin waɗannan mutane.
Na? So ai ba magana wannan ake ba ne, kada jahiliya ta shigo kuma. Su mata sun ga an ce suna haka ce su kuma maza fa ba a wannan a shari'a. Ko akwai irin abubuwansa. Shi ɗan adam zalikal majhul ne, wani abu ne daban. In ka ga in zaka shekara 1000 kana bincike akan ɗan adam, ran da kake tsammanin ka so gaci, to sai ka ɓaso wani guri sai ga ya wuce inda ka wuce da. Akwai wanda ya rubuta littafi Al-Insanu Zalikal Majhul, shine Man the Unknown. Ce duk zakin da yake duniya an san shi, an gama bincike an san dukkan dangogin zaki da ɗabi'unsa da cututtukansa da magungunansa da yadda ake haihu da yawa. Doki an sani, kura an sani, barewa an sani, tinkiya an sani, saniya, duk abin da ka sani ilimi ya bincike ya san ya kure shi, amma banda mutum. Shi sa ake cewa wane mutum? Eh, mutum wane mutum, sai dai wanda ya halicce shi, amma ba mutum ba. Inda ka tsaya ka gama bincike kake tsammanin kai, sai ga wata teku ta barki. Tafi ka shiga kai te sai ka shekara 1000 ka ne sai wata ta barke, baka isa ba. Sai dai ka haƙura, wanda Allah ya mai da shi khalifa. Kwakwalwan nan tasa duk sakan za ka dinga saka mata ilimi baƙo sabo, sai ta shekara miliyan 3 kafin ta cika. Ko tawa ko taka ko tawa. Kuma wani abu mamaki da na taɓa gani wani shiri da aka yi, wani kasan shi mutum in za a halicce shi sai an mai da shi harafai, a ba ta sa ja, sai an mai da shi harafai tun a cikin mahaifiyarsa, sannan daga baya ko sai a mai da shi ya zama halazon, irin dodon koɗi, haka yake sosai. To a wannan yadda ka san sufurin haka yake, ka san sufurin waya ce a ɗaure, wannan a murɗa murɗa tana jikin wata, tana jikin wata. To da suka yi binciken akan wannan kanan naɗan, kowane warwaro ɗaya yana liƙe da jikin ɗan uwansa, wannan na mutum ɗin. Da suka yi bincike sai suka ga lissafi na nisa, distance, wanda aka auna, aka auna, aka auna tsakanin wannan wayar da wannan nisanta, sai suke ganin ba shi da bambanci tsakanin nisan da yake tsakanin sama da ƙasa a aune. In aunawa za ka yi abin da yake tsakanin sama da ƙasa na tazara mil kaza, to shine yake tsakanin wannan zaren da wannan warwaran da wannan. Abin da suka kashe a wannan bincike a wannan sakai shekara sama da 20, dala miliyan 10 aka kashe akan wannan warwaran kawai. Shi bana aka sai dai Ubangiji subhanahu wataala, wannan wani abu ne na mutum, ba zan shigar musu wannan abun ba. Eh, ni na tsubal da baka ne, wata ana sa kuma sun san ana samu, amma na mutum din hawa hawa iri iri akwai wane mutum. Shi yasa da yawa ko yake gaba ɗaya ma yasa Allah ya shar'anta mana, Annabi alaihi ya zo yake koya mana istikhara kamar yadda yake koyi Qur'ani, saboda mutum ko me za ka yi barwa Allah, musamman auratayya, ba bincike na ka je test test ɗin nan ba shi ba.
Ina je kai ba wa Allah shikenan, to sai ya zaɓa maka, sai a yi komai. Yaman ba haka ba, yanzu nan za a samu abu. Eh, ha rayuwa. Subhanallah. Allah sai eh aiwa a ballo abu buɗe abubuwa wanda Allah ya rufe na mutum ba ne mutum na gaba gaba gaɗi kawai ake zaune ne yanzu, shine ya jawo. Eh, amin.
Sauka 16.
To.
27. Sauka 16 da
To.
Sauka 16 da 27.
Masha Allah, wa'annan su ne gwalagwalan tambayoyi da Sheikh Professor Umar Sani ya amsa game da daren Lailatul Qadari da kuma zakka da kuma raguwar duk tambayoyi da shehin malami ya amsa. Fatan mu Allah Ubangiji ya saka wa da malam da alkhairi, Allah ya yawaita mana irin su malam don mu dinga amfanuwa da ilimummukan da Allah ya ba su, amin. Allah Ubangiji ya sa muna cikin wanda Allah yake ‘yantawa a wannan wata na Ramadana, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Allah ya sada mu alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.